Dukan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da sabuwar shari'ar hukumar EFCC da tsohon ministan sufuri Hadi Sirika, wanda hukumar ta gurfanar da shi a kotu kan tuhumar karkatar da kuɗaɗe kimanin naira wato biliyan 2 da miliyan 700, biliyan 2 da naira wato miliyan 700, duka da sunan yin kwangila, inda ta zarge shi da ya karkatar da waɗannan kuɗaɗe ga ahalinsa. Kamar da hukumar ta zarge shi, ta gurfanar da shi a kotu, kuma kotu ta masa hukunci a shekarar ta gabata, shekarar ta 2024. Idan za ku iya tunawa, har Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya tsokaci akan wani furuci da ya yi a lokacin da yarsa ta yi kuka, tana kuka yana lallashinta, yake ce mata ai annabawa ma su ma an ɗaure su ba kansa farau ba. Wannan magana ta fusata Sheikh Lawan Abubakar Triumph, inda malam ɗin ya masa kaca-kaca akan wannan magana da ya yi. Yana da kyau gabanin mu shiga tattaunawa akan wato ita wannan shari'a sabuwa da ta taso, wadda waccan shari'ar naira biliyan sama da biliyan 800 ake zargi ya yi rubda ciki a kansu, ya karkatar da su sama da biliyan 800, ya ba wa ɗan uwansa da sunan kwangila, wanda ake zargin cewa waɗannan kuɗaɗe aka tuhume shi da cewa ya karkatar da waɗannan wato kuɗaɗe ne. To wannan kuma wata ce ta taso bayan waccan shari'a wacce an riga an yi ta, kotu ta yanke masa hukunci, ƙarshe dai aka ba da belinsa. To yanzu kuma ga naira biliyan 2 da miliyan 700. Bari mu saurari wancan tsokaci da Malam Lawan yayi game da wannan batu gabanin wanda wannan waiwaye ne za mu yi saboda cika fa'ida gabanin mu ci gaba da sauraron wannan batu.
Akwai ƙasar da in ka saci dala kaza kana gwamna, kashe ka suke yi, ba wani ɓata lokaci, kashe ka suke yi. Wannan yasa ba wanda zai sata, dan in ka san in kai zaka mutu. Ba da mun ka sata ba ne dan ka ji daɗi, to ka sata a bakin ranka, me amfanin baɗi ba rai? Sai ga ba za a yi satan ba. To amma abin mamaki, a Najeriya ce zaka kama ɓarawo, za a kai shi kotu, za a ɗaure shi, wai ya ce annabawa ma an kai su kotu. Ka wannan tsabar rashin mutunci da rashin kunya da rashin tsoron Allah. Wannan kalmar da aka faɗa kalma ce ta ridda fa. Ya kamata wanda ya faɗi wannan kalmar, in bai sani ba ya sani, in yana da malamai su sanar da shi. Ma'ana yanzu kana kwatanta aikinka da na annabawa, yanzu abin da annabawa suka yi aka kai su kotu ko kurkuku irinsa kai? Gaya min wani annabi da aka tuhumce shi da sata. Ballantana aka prosecuting ɗinsa a gaban alƙali, ya tabbatar masa da hukunci, ya ɗaure shi aka ba a taɓa ba. Duk annabin da aka ɗaure zaluntarsa aka yi. Ai Annabi Yusuf ne ya fi fitowa ƙarara da nassin Alƙur'ani cewa an ɗaure shi a kurkuku, wa dakhala ma'ahu sijina fatayan. Amma a ƙarshe wanda suka ɗaura Yusuf su da kansu suka wanke shi cewa sun zalunce shi. Wa qala al-maliku tuni bihi astakhlisu li nafsi, falamma ja'ahu ar-rasulu qala irji' ila rabbika fas'alhu ma balu an-niswati allati qatta'na aydiyahun, inna rabbi bikaydihinna alim. Qala ma khatabukunna idh rawattunna Yusufa an nafsihi? Qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su. Qalat imra'atu al-aziz al'ana hashasa al-haqqu, ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin, dhalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna Allaha la yahdi kaydal kha'inin. Su da kansu suka wanke shi. Sarki da kansa ya ce aje a taho min da Yusuf daga kurkuku. Yusuf ya ce wallahi ba zan fita ba sai in an tabbatar da wannan laifin da aka jefe ni da shi ƙarya aka yi mun. To sai sarki ya ce a kawo matan da kes ɗin ya haɗa su da Yusuf, suka yi masa shari, suka ce ya neme su. Haka aka zo da su. Qala ma kunna, ya ce to me za ku faɗa? Izrawattunna Yusuf an nafsihi, lokacin da kuka tallata wa Yusuf kanku. Qulna, da kansu suka ce hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Allah, ma alimna alaihi min su, wallahi mu ba mu san shi da wani sharri ba. Qalat imra'atul aziz, da mun ita ta kulla, ita ce kanwa uwar gami. Matar sarki ta ce ana hashasal haqqu, gaskiya za ta yi halinta yanzu. Ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin, wallahi ni na neme shi, shi mai gaskiya ne. Sai ta ce zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi, a aje wannan labarin duk da ba a gabansa nake faɗa ba, dan in ya fito ya sani a bayan idansa ban zalunce shi ba, ban canja masa zance ba.
Wa anna Allah la yahdi kaidal ka'idina, kuma na san Allah baya barin makircin masu makirci, ko ba daɗe ko ba jima. To sai da suka wanke shi da kansu, sannan Yusuf ya yadda ya fito. Amma a kama ka da sata kuɗin mutane, ka yi raba akawun, ka ɗebi kaza, ka ba yakka, ka yi kaza, kuma a zo kuna karɓar lissafi kuna fashewa da kuka, kuma ka ce wai kana rarrashin ta, wai ta shiru, wai annaba ma sun shiga kurkuku. To in mun yi shiru ka cuce mu, ka mana duka biyu a duniya, ka saci kuɗin mu, sannan kuma ka ɓata addinin mu. Wannan shi yafi sharri, shi yafi muni, shi muka fi jiye maka tsoro. Ka tuba in kana cikin kurkuku kan ka je ka gamu da Allah. Wallahi sai Allah ya maka hisabi da annabawan da ka jefe su da wannan bakar kalmar. Da haka ya kamata mu gane, ya kamata mu shiga taitayin mu, mu san me za mu faɗa. Shi yasa manzo Allah ya ce sau da dama mutum sai ya faɗi kalma ɗaya, a sanadinta sai ya zaman kurkuku na shekara 70 a wutar jahannama. Ba fa shekara 70 mai wata 12 irin ta duniya ba fa. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wuni ɗaya a lahira shekara 1000 ce a duniya. To irin wannan lissafin sai ka shekara 70 a wutar jahannama Allah bai waiwaye ka ba, saboda kalma ɗaya da ka faɗa mummuna ta sharri ta radda. Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya, kuma tsalle ɗaya mai sa a faɗa rijiya ai dubu kuma ba a fito ba. Da haka tunda sata ta riga ta zama abin da ta zama a Najeriya, kowa burgu ne kuma ba za a daina ba. To amma dai a san abin da ake faɗa, a san abin da ake faɗa, a sani cewa Allah yana nan yana rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa, wallahi subhanallahi, zaka je ka amsa lissafi kalma bayan kalma. Ai kuma ka ce kaza, ai kuma ka ce kaza. Allah zai maka lissafi. Allah ya sa mu gane.
To in wa masu kallo, Allah muku rama, bayan waccan shari'a da ta gabata kuma ma dai ga wata sabuwar tuhumar an taso da ita, inda aka zargi Hadi Sirika ɗin ya sake amfani da kujerar mulkinsa ya karkatar da wasu kuɗaɗe, inda ya bada kwangilar gyaran filayen jiragen sama na kuɗi kimanin wato naira biliyan 2 da dubu 700 ga mutum uku daga cikin ahalinsa. Mutum na farko wanda ita ma an gurfanar, su ma duka ukun an gurfanar da su, ina nufin da bayan shi Hadi Sirika akwai Fatima Hadi Sirika, ‘yarsa, sai mijinta Hamma Jalal, sai kuma mutum na uku shine kanan Hadi Sirika mai suna Hamad Sirika. Duka an gurfanar da su a kotu bisa tuhumar waɗannan kuɗaɗe naira biliyan 2 da dubu da miliyan 700. A waɗannan kuɗaɗe, Hadi Sirika ake zargi ya soke wani aiki mai lamba 13 wanda aka fitar da kwangilansa domin wato yin gyaran filayen jirgin sama a jihar Katsina, wanda an fitar da kuɗaɗen ne domin gina apron area da kuma wato terminal building. Apron area shine kamar guraren da jirgi yake sauka. A filin jirgi akwai guraren da jirage suke sauka, inda jirgi zai sauka kafin a sake masa lodi ya koma tashi. To wannan gurin shine ake cewa apron area, inda aka fitar da kuɗaɗe maƙudai don yin kwangila. Sai kuma gina terminal building, gurin da su wato matafiya suke zama suke jira kafin su hau jirgi ko kuma bayan sun dawo daga tafiya. Galibi dai bayan sukan zauna a wannan guri yayin da ake jiran tashin jirgi. To wani shi kira suna terminal building. To Hadi Sirika ya rattaba hannu akan soke wannan kwangila, sai gashi kuma ta ƙarƙashin ƙasa an zargi cewa ya miƙa wannan kwangila zuwa ga 'yan uwansa, waɗanda su ne waɗannan da muka ambata muku a ƙarƙashin kamfanoninsu kamar haka. Kamfani na farko da aka baiwa kwangila shine Engineers Nigeria Limited, wanda mallaki ne na Hamad Sirika, ɗan uwan Hadi Sirika. An ba shi kwangilar gina terminal building akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 300. Kamfani na biyu shine Alburak Global Investment Limited, shi kuma mallaki ne na Fatima Hadi Sirika, 'yar gidan Hadi Sirika, da mai gidanta Hamma Jalal. Haɗin gwiwa ne na su biyu su suke mallake da kamfanin Alburak. To an ba wannan kamfani kwangilar gina wato apron area akan kuɗi naira biliyan 1 da naira miliyan 400. Idan ka haɗa kuɗin za su baka jimillar naira wato biliyan 2 da miliyan 700 kenan. Cikin masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan tuhume-tuhume suna cikin binciken da Christopher Adekunle Odofin ya gabatar, wanda ya nakalto waɗannan tuhume-tuhume ne daga bayanai ko mu ce hujjoji da tuhume-tuhume Da shaidar hukumar EFCC mai suna SC Oriji ya gabatar a gaban alkali yayin da ake aiwatar da shari'ar wato Hadi Sirika da 'yan uwansa mutum uku waɗanda aka gurfanar, waɗanda sun haɗa da ɗan da 'yarsa da mijinta da kuma ɗan uwansa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da tuhume-tuhumen suka nuna, babu wasu shaidu da suke tabbatar da cewa an yi waɗannan ayyuka bayan ba da waɗancan kwangiloli. Haka zalika, mai gabatar da bincike Christopher Adekunle Odofin ya ambaci cewa bayan bayar da wannan kwangila ga kamfanin Alburak wacce aka ba da a ranar 14 ga watan Nuwamba shekara ta 2022, ma'aikatar sufuri ta sa hannu da sa hannun Hadi Sirika na a saki wato naira biliyan 1 da naira miliyan 300 ga shi wannan banki a cikin asusunsa na Zenith. Haka zalika, daga baya an tura naira miliyan 182 a ranaku daban-daban a hankali a hankali, yau an tura, gobe a fashi, jibi a tura, da haka da haka sai da aka tura naira miliyan 182 a cikin wancan asusu. Haka zalika, an kuma tura naira miliyan 110 zuwa ga wani saving account wanda wani account ɗin mallakinsa ne dai na Zenith, wato wancan current account ne, wannan kuma saving account ne. Kuma dai an sake tura naira miliyan 7,400,000 zuwa ga asusun sirri a Jaiz wanda mallaki ne na Fatima Sirika. Kuma ma dai banda wannan, an sake tura naira miliyan 8,200,000 a cikin asusun albashi mallakin mijinta a cikin wato bankin Access PLC. Haka zalika, daga nan an sake mayar da naira miliyan 500 zuwa Trimark Engineering Services Limited. To Allah muku rahama, duka waɗannan bayanai ne da suka fito daga wajen Christopher Adekunle Odofin, wanda ya tattaro daga abin da ya yi bincike da abin da ya aka gabatar na shaidu a kotu game da tuhuma da zargin da ake wa wato Hadi Sirika da 'yan uwansa mutum uku da suka hada da 'yarsa da mijinta da ƙanansa. Kamar yadda muka ambata muku, duka waɗannan tuhume-tuhume da ake ana ganin wato kamar babu waɗancan ayyuka, babu tabbas na an yi waɗancan ayyuka. Hakan ce ta sa hukumar EFCC ta gurfanar da shi a shekarar 2024 akan waccan kwangilar. To wannan ma babu ayyukan, haka ake ganin, shi yasa hukumar EFCC ta gurfanar da shi a kotu, wanda shine halin da ake ciki a yanzu na ita wannan shari'a ta Hadi Sirika. To Allah muku rahama, a cikin wannan batu akwai darasi mai girma ga dukkan wanda ya samu wani mukami ko wata dama. Shine mutum ya tsaya kiyaye amana iya bakin kokarinsa. Ya wannan dan adam ma kenan, za ka yi ta yin abin da ga dama, idan dan adam ya tashi bincikar ka sai ka ga abubuwa waɗanda wata Allah ka manta an taso maka da su. Ku duba inda wannan binciken yake taso da kuɗaɗe manya da ƙanana, har 300,000 ba ƙyale ba, ana ta taso ta 200,000, banda miliyoyi, tun ana magana biliyoyi. To fa idan Ubangiji zai maka hisabi, zai maka sama da haka. Duk wata dukiya da ka tara, kalma da kalma sai an tambaye ka ta ina ka samu, ta ka kashe, kuma sai an maka hukunci daidai da abin da ka ainihin aikata. To sai dai duk da waɗannan tuhume-tuhume, ba mu ce Hadi Sirika ya aikata waɗannan abubuwa ba, a'a, mun dai karanto muku tuhume-tuhumen da aka yi masa da makusantansa a kotu. Tuhuma daban, tabbatar da laifi daban. Wannan aiki ne na alkali, ba aikin mu ba ne, ba kuma aikin masu bincike ba ne. Hatta hukumar EFCC ba aikin ta ba ne na tabbatar da hukunci, sai abin da kotu ta yanke na cewa shaidu sun tabbata, kotu ta karɓa, ya aikata waɗannan laifuka, ga hukuncin da aka wato yanke masa.
Maganan Hadi Sirika wanda aka kai shi kotu har an ba da belin shi, me zaka ce mana game da wannan?
To alhamdulillah, wato ni a kullum nakan jawo hankalin mutane, musamman talakawa da kuma masu shiga cikin kafafen sada labarai su ta faɗin maganganu waɗanda yake waɗansu babu hujjoji a kansu. Ba wai ina cewa Hadi Sirika bai laifi ba ne ba. Ni a kullum abin da nake dubawa, duk mutumin da aka ce ya aikata wani abu mara kyau, to sai a duba kuma wani irin amfani ne kuma shi kansa ya yi kafin a zage shi. Akwai wani fim da Turawa suka yi, ana kiran shi Robin Hood. Wato wani ne yake yin sata, amma ya je sato sai ya zo ya raba ma talaka waɗanda suke cin, waɗanda ba su da abincin da za su ci.
Mabukata.
Mabukata. To kaga a nan gurin sai ka ga cewa ai akwai mutane da yawa waɗanda yake sun yi corruption ta hanyoyi daban-daban a ƙasar nan.
Amma ba su tsina nama kowa komai ba. Sai dai kawai sun koma sun gina 'ya'yansu ne da makusantansu. Kamar abin da zan faɗi akan Hadi Sirika, ni ban san Hadi Sirika ba, ban san shi ba, bai san ni ba, ban ma taɓa ganin shi ido da ido ba. Amma ni na san cewa Hadi Sirika ya taimaki mutanen yankinsa sosai, ya ɗauki yara aiki, wanda ni na san yaran da suka nema aiki a wurinsa kuma ya basu. A cikin garin Daura akwai yara wanda yake na san sun kusan 20 a cikin ƙwaryar garin Daura wanda yake Hadi Sirika ya ba su aiki. To, ina kira ga masu zagin Hadi Sirika, a kowane lokaci wata kusan ta fi wata kusa. Akwai da yawa waɗanda yake ai sun yi corruption, amma ba su tsina mu kowa komai ba, ba su ɗauki mutane aiki ba, ba su taimaka ma kowa ba. Amma Hadi Sirika ya yi laifi ba bai laifi ba, amma ba za mu ga mu tabbatar da cewa Hadi Sirika ya yi laifi ba sai ranar da kotu ta yanke mashi hukunci. Shi ne za a tabbatar da Hadi Sirika ya laifi. Domin ɗan sanda ya ce idan ya kama ka, to ba yana tuhumar ka ne har sai lokacin da kotu ta ce eh, ka aikata laifi. Kuma idan ka duba kuɗaɗen da ake magana ma a kan magana Hadi Sirika, in ka duba akan waɗanda suka yi wanda suka dama nashi, wannan ai ba ma wani abu ne, tunda shi yayi. Ni wannan shaida ne, na tabbatar da Hadi Sirika ya ɗauki yara aiki. Mu abin da muke so kenan. Duk satar da zaka yi, duk wani corruption da zaka yi, to in aka ce kana kan mukami, to ka taimaka ma mabukata, domin ya fi wanda shi ya satan bai ci ba, bai taimaki yan uwan shi ba, bai taimaki yan yankin shi ba, bai mu kowa komai ba. To kaga wannan ai in ka duba za ka ga cewa gara mutumin da ya yi corruption din amma ya taimaki mutane, ya yi corruption din kuma ya taimaki mutane. Ba fa ina goyon bayan Hadi Sirika cewa wai bai yi laifi ba ne ba. A'a, a yanda hukuma ta kamo shi ta ce ga abin da ya aikata, sai kowa ya tsaya ya jira ya ga inda shari'a za ta kaya. A yanzu an ce ne ana tuhumarsa, kuma an ce kwangila ce, magana sata ma bata shigo ba, ci aka yi kwangila ce. To a nan ƙasan mutane nawa ne aka yi daga kan gwamnoni, daga kan ministoci da suka gabata? Ƙiri-ƙiri za a ga gwamna ya kwashi aikin biliyan 10 ya ba ɗansa, ya kwashi aikin biliyan 5 ya ba abokinsa. Yanzu wani abu ma ake yi, sai ka ga mutum wai ya taso daga Maiduguri, wai yana da aboki a Katsina, ko yana da aboki a Sokoto, ya zama gwamna. Sai ya je Sokoto ya je zauna, wai gwamnan nan abokinsa ne. Sai ka ga ya fi duk wani wanda suka goya ma gwamnan nan baya, suka sha rana, suka sha wahala, sai ka ga ya fi su ma samun amfani fiye da waɗanda suka yi wahala a cikin wannan jihar gwamnan ya zama gwamna ba a jihar. Shi kawai nashi gwamnan abokinsa ne, ko sun yi makaranta tare, ko ya san shi a wani wuri, ko sun taɓa aiki a wani wuri. Sai ka ga ya taso kamar daga Maiduguri, ko ya taso daga Lagos, sai ka gan shi a wani jiha a nan arewa ya zo ya zauna. Ya fi ma muhimmanci fiye da waɗanda suka kawo gwamnan nan suke tare suka sha wahala. Sai ka ga daga ƙarshe sai ka ga irin dukiyar da ya haɗa. Yanzu ni ka ga misali, zan baka wani misali. Akwai mata da ta shigo ɗaya daga cikin jihohin nan, daga kudu take, ta shigo ɗaya daga cikin jihohin arewan nan, ta samu mutane suna yin kwangila, ta ture, aka ƙwace ayyukan daga hannunsu, aka ɗauka aka bata ita kaɗai. Kuma ya kudu ce, bata san ma yadda aka yi zaɓen ba. Wallahi matar nan sai da ta gina wani kamfani na recycling, da kanta take gaya min, ta ce wallahi tallahi a duniya ba taɓa samun kuɗi na a wannan jihar ba. Ta samu sama, ta buɗe kamfani na wajen naira biliyan kusan 3 ta buɗe, kuma a wannan jihar ta samu.
Kuma gashi 'yan arewa na kuka.
To kuma ga 'yan arewa na kuka, kuma waɗanda suke amfana su aka kora a lokacin, aka kawo ta aka bata. Kuma abin da zai baka mamaki, matan ma ita kanta, wallahi wani yaro ne ma'aikaci a wannan ma'aikatan shi ya je haɗa mata takardunta, daga ƙarshe ma bata ma san ma da zaman shi ba. To kaga duk irin kuskuren da 'yan uwanmu 'yan arewa suke yi kenan. Mutum ya hau mukami, ko gwamna ko minista ko abin nan, sai ya koma Shi, abokanansa, 'ya'yansa, matansa, 'yan uwan shi na kusa, su kaɗai da abokanansa na nesa su ne kawai suke ci. Amma kuma fa lokacin da ake neman, ake kamfen da su, ake yawo, ake shan rana da mutanen garin. Amma da an zama gwamna kuma shikenan sai a ɗebo abokanai. To kaga irin waɗannan abubuwan, ni a nan ba zan zagi Hadi Sirika ba, kuma kar ka ɗauka na san shi. Na rantsi da Allah ban san shi ba, bai san ni ba, ban taɓa ganin shi ba. Amma na zauna da yara daban-daban waɗanda yake sun ce Hadi Sirika shi ya ba su aiki. Kuma yaran nan ba, kar ka ɗauka ba wai sayan ƙofa suka yi ba, a'a, shi ne ya ɗauki aiki ya ba su. Yanzu na taɓa wucewa za ni Katsina daga Daura, aka nuna min cewa ga garin su Hadi Sirika, ƙauye ne. Aka ce duk kusan yaran garin ya ɗauke su aiki. To fi sabila menene za a zo ana zagin shi yanzu? Mutane nawa ne a gwamnati ta gabata suka yi almundahana, suka samu kuɗi na fitar hankali? Mutum nawa suka ɗauka aiki a garinsu? Mutum nawa suka kashe ma ƙishirwa? Mutum nawa suka ɗauki nauyin makarantansa? To saboda haka a nan wanda yake yi in ya shiga matsala, mu roƙi Allah, Allah ya fidda shi, Allah ya sa in akwai hakkin jama'a hannun shi ya dawo da shi, mu mushi fatan alheri, saboda jarabta bata wuce kanka ba.
To a mahanga irin ta wato naka, me ka hanga game da yanayin da aka ba da belin shi Hadi Sirika?
A to ai beli wannan dama, ai shi beli dama ko ina a duniya ana bayarwa. Beli a duniya ana badawa. Ko kisan kai kai yanzu a America ka kashe mutum, ka je kotu za a bada belin ka. Za ka dinga zuwa kotu har sai ranar da aka ce an yanke hukunci, aka ce ka aikata laifi. Ni a yanzu ana nake duba case ɗin Hadi Sirika, ban ga maganar sata a ciki ba. Magana ce ya ɗauki kwangila, kila an ce ya ba ma yarsa ko ya ba ma ƙaninsa. To ni kuma a nan ni a wuri na ba abu mamaki ba ne, domin akwai gwamnonin da suka ɗauki aikin biliyan 10, biliyan 4, biliyan 5 suka ba 'ya'yansu. Wanda 'ya'yan nasu idan ka je ka duba, kafin iyayen nasu zama gwamnoni, na rantse da Allah ba su iya maganin naira miliyan 1 tasu ta kansu a duniya. Saboda me? Irin kuɗin da za ka ga an kwasa lokacin da gwamnati can da ta gabata, za a ga mutum ko jari aka baka naira biliyan 1, ƙarya ne a ce ka haɗa irin wannan kuɗin da aka ce kana da shi. Domin cin riba miliyan 100 ba ƙanƙani ba ne. Cin riban miliyan 100 ba ƙaramin ma'aikata za ka ajiye ka tafariya, ka ɗauki ma'aikata da yawa, a ce kana cin riba ta miliyan 100 ba. Bantana a ce ka ajiye sama da naira biliyan 1 taka ta kanka, wanda an auna shekarunka ko shekara 40 ko 50 baka kai ba. Kuma aka je aka duba, ai ƙasar nan ma dai wato dai kawai Allah dai ya sa, kawai Allah ya sa yawancin masu corruption, ko mu ce masu almundahana, ba su dace da shari'a ba, mu dace da shari'a wanda yake za a hukunta su yadda ya kamata ba. Amma sai ka je ka duba mutum, ka duba daga sanda ya gama makaranta, ya gama primary, ya gama secondary school, ya gama university, duk kana kallon shi ba. Ya zo bai sai da gyaɗa ba, bai sai da aya ba, bai zama dillalin gidaje ba. Amma wai sai a ce a shekara 8 ka ga mutum wai kawai saboda wani nashi ko ya zama minista, ko baban shi ya zama gwamna, ko kuma wani nashi ya zama dai gashi nan dai yana wani riƙe da mukami, sai ka ji ana rating cewa wai yana da billions.
Ya zama hamshakin
Duk gaba ɗaya babu inda za ake sai da wani. To yanzu duk wannan kaɗai in za a tsaya a yi shari'a, a ɗauko mu duk gaba ɗayan mu, dukkan mu gaba ɗayan mu 'yan Najeriya, a zauna a sa mu a skeli, na rantse da Allah in ka aje mutum 100 da wuya a tace maka mutum uku.
Allah ya sa mu dace.
Tunda sai kai sana'a za ka tara kuɗi. To ba kai sana'a ba, kuɗin ina ka samu kuɗin? Kuɗin jama'a ne. Na ɗaya abin na ɗaya da ake tara irin wannan kuɗaɗen, kaga na ɗaya dai cin hanci. Kaga cin hanci. Kana gidan gwamnati a zo a bada cin hanci ka karɓa. Ko kila ka san shugaban ƙasa, ko ka san gwamna, ko ka san minista, ko ka san sanata, shine za a biyo ta hannunka a ce to za a bada kwangila kaza kaza, to ba mu kaza za a baka kwangila. To ta haka ake tare irin wayannan kuɗaɗen. Ko kuma a tattaro ɗansu kuɗaɗe da ya kamata a sa gwamnati a cikin account ɗinta, su je su tattara wayannan kuɗaɗen su ki badawa, su ai kwanarin ɗin kuɗin a basu. Yawwa, ko kuma a ɗauko kwangila ta ƙarya a ce za a sa fitilu a titi, ko za a sa wani traffic light, ko za a sa wani abu, ko za a yi kwalta, sai a zo a ƙi. Saboda ka san ita kwalta, shi yasa za ka ga yawancin gwamnoni su ta surutu za su yi kwalta, za su yi kwalta. Alhajin Allah, kwalta mutane za su ci?
Ai ba kwalta mutane za su ci ba. To ai abin da yasa kake ganin yawancin gwamnoni waɗanda suka saci kuɗaɗen jama'a, suka yi corruption, inda suka samu kuɗin, za a ga da gwamna za a ga yana rawan jiki, shi zai kwalta. To in kuma ka tashin kwalta, sai ga cewa kwaltan ba wai ba duka garuruwan local government ya ƙarshen shi za a yi ba. A sai a ware wani local government ba su wuce huɗu zuwa biyar zuwa shidda ba, sai a je watsa musu kwalta. Saboda mi? Sai a je a samu kwalta, kaga dai na ba a iya ƙididdigar ƙasar da aka sa. So duk ka gwamna zai zo maka lissafi, inda aka sa ƙasa tifa 10, to zai je ya haɗa lissafin sa ne ya ce ya sa tifa 100.
Kaga an samu ƙarin 90 kenan.
Kaga an samu ƙarin 90. To kaga in aka zo lissafi, wanda suka za su yi lissafi, kaga ba za a zo a kankare ƙasan nan ba, a kankare kwaltan nan, a ce ƙasan nan sai an ƙididdiga an ga tifa nawa aka zuba. Ita kanta kwaltan ba za ka yi ƙirga ba, amma za a ce maka an sa ruwan kwalta kaza. To shi yasa kake ganin da gwamnoni sun taza ga za mu yi kwalta, za mu yi gada. Alhajin Allah, ba kwalta da gada talaka ke so ba. Talaka abu ko yake so. Na ɗaya, ci ya ƙoshi. Na biyu, ka sa mashi abin yi. Na uku, ba shi tsaro. Idan wayannan suka haɗu, to shine sai ka zo kai kwalta. Amma ka zo kai kwalta, talaka bai iya bacci saboda tsoro, talaka na jin yunwa, talaka 'ya'yan shi ba su je makaranta ba, talaka albashin shi bai ishe shi ba. Eh, ka je ka kwashe kuɗin su, ka je ka yi kwalta. A kwalta guda ɗaya da za a yi, sai ka ga wani can wai abokin gwamna an ba shi cin hanci, ya samu miliyan 400, 500 a kan kwalta guda ɗaya. An zo da kamfanoni, an haɗa baki da su, an kwashe dukiyar talakawa a gari. To duk wani abun da za a yi, in dai ba za a taimaka ma talaka ba, to wannan aikin banza ne, domin talaka ba zai ci gada ba, talaka ba zai hau mota. Yanzu ma ana zuwa, talaka nawa ma ke shiga mota yanzu?
Gaskiya ne.
Talaka nawa yake hawa mota?
Mafi yawanci ma duk sun ajiye motocin.
Sun aje motocinsu saboda mai yayi tsada. To sai ina talaka ma zai hau mota? Bantana ya je hawa ta kwalta. Kwaltan ni duk kullum tun shekara nawa, yau wajen shekara kusan 20 kenan, duk 'yan siyasa da an zo, za mu yi kwalta, za mu yi kwalta. Kullum su turanci su kenan, kwalta, za a yi hanya, za a yi hanya. Kuma an tashi hanya nan, karka ɗauka da Allah za a yi ta. Wallahi tallahi ba dan Allah suke yi ba. Da yawansu ba dan Allah suke yin kwaltan ba. Ana yi ne saboda yin hanya nan ne aka hanya mai sauƙi ta sata kuɗin talakawa, saboda shi ba a ƙididdiga. In ya ga dama yanzu nan ya ce maka ya zuba tifa 10, ya yi kwalta, idan ya zo yana so ya haɗa su lissafi, sai ce maka ya haɗa tifa 100 ne. Kaga ne ba zuwa za a ce a auna ba, za ba ta aunuwa.